Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Idan yanzu ka lalube mu a Jamilun Kulli TV a TikTok da YouTube a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuke gani dai, gashi dai yau mun sake dawowa gidan wannan uba namu, Sarki Gwani Isa Ka Shahara kuma Chief Imam. Sai ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan ita tattaunawa tamu za ta kasance. Da dai ba za mu ja gwani da nisa ba, amma dai gwani, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, da fatan mun same ka lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To gwani, bayan wannan program ɗin da muka yi, mutane sun yi godiya kuma sun yi na'am ƙwarai. Musamman akwai tambayoyi kusan guda biyu, ko in ce fatan alkhairi kusan guda biyu, wanda su ne suka yi bujiro man a cikin waɗanda suke bibiya ta. Akwai wani wanda yake cewa shi tun da yake bai san me ake nihi da Miram ɗin nan ba da ake magana, sai a ranar ma ya ji asalin yadda sunan yake, ashe Miyaram yake. To a ranar ya ji, ya yi godiya kuma ya yi addu'a ta fatan alkhairi. Sannan akwai kuma wanda ya wata tambaya yake cewa, to amma shi tambayar tashi kusan kamar na ga wani ya ansa ta a wata fira da aka taɓa yi da kai, wanda yana tambaya ne kan cewa wai tun da gwani ya yi magana ya rubuta Qur'ani, kuma an sani duk wanda ya rubuta Qur'ani akwai izufukan da suka yi bashi wahala, ko a ce akwai izihin da ya yi bashi wahala. To wani izihi ne ya yi ba gwani wahala a lokacin da ya rubuta Qur'ani? To tun da dai an yi sa'a yanzu gashi Allah ya maido mu, sai gwani a ji daga bakinka insha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yan uwa masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ba kamar yadda shi Malam Jamilu, ɗan auta na Bauchi ake cewa ko?
Na Mahalaba.
Na Mahalaba.
Yawa gwani.
Eh, to kamar yadda kuka ji ya gabata cewa gwani. To lallai ba gwani ba ne, sunana Isa Muhammad Ahmad, kamar yadda kowa ya sani. Kuma mutane wasu suna kira na da Isa Ka Shahara, ko kuma wasu suna cewa Isa Sarki, haka dai. To lallai alhamdulillahi, duk mutumin da ya zamo ya yi karatun Alkur'ani, akan yawan tambayan mutane cewa wane izifi ne, ko kuma wane sumuni ne, ko wane rubu'i ne, ko wane nisfi ne a cikin Alkur'ani ya ba shi wahala, ko wata sura ce ya san ta ba shi wahala. To gaskiya ni tun farkon tasowa, bayan al'amura sun yi nisa, ba zan iya tuna abubuwa ba, tun da karatun Alkur'ani, kamar da na ce, ni ba dan makaranta ba ne, kawai tsantar kaina ne a cikin makaranta. Ban san lokacin da aka sa ni a makarantar ba. Kawai ni na tashi na ga gidan kakanni na da aka kai ni yaye, nan ɗin kawai makaranta ce. Wato wannan dalilin yasa kawai na tsinci kaina ne a cikin makaranta kai tsaye. Sannan kuma game da kalubalen cewa ina ne ya fi bani wahala ni akan kaina, na sha faɗa mutane a cikin hirarraki da yawa cewa tun da na taho ina yin karatu ban sami wani izifi wanda ya bani wahala ba gaskiya kamar Ar-Rahman. Wani izifin Ar-Rahman, a lokacin da na taho ina yin nisfi nisfi, ba na mancewa ita sai da na tsallake ta saboda ba na so in yi fashi. Kullum ta Allah sai na yi hadda, amma da na zo kanta na ga lallai lallai ga lokacin hadda yayi kuma ban yi hadda ba, kuma duk yadda zan yi in yi ta ƙi yiwuwa. Kawai sai na jingine ta, sai na ci gaba.
Kawai.
Saboda haka sai na mata lazimin kullum ta Allah zan biya ta sau 100. Kullum ta Allah sai na biya ta sau 100.
100?
Eh, sau 100. Sai na yi sati a haka.
Inna lillahi.
Wannan ne daga cikin abubuwan da aka samu nasara. Kullum ina gaya mutane, ni dai a sani na a Qur'ani ba inda ya fi mun daɗi kamar Ar-Rahman a yanzu. Kenan duk abin da yake da wahala, komai wahalarsa, za a iya lausasa shi ya zama mai laushi ta ɓangaren dagewa. Kar ka ɗauka cewa wai wannan gurin mai wahala ne ko yana baka wahala, sai ka kaddara cewa ai tun da yana da wahala kai shi kenan, a kowa yana ba da labarin guri kaza mai wahala ne, a shi kenan ya zama mai wahala. A ka sani shi a ƙa'idar karatun Alƙur'ani, gurin da yake ba wancan wahala ba nan yake ba wancan wahala ba. Sannan kuma ma idan gwani ya kai gwani a Alƙur'ani, ai bai san inda yake da wahala ba a cikin Ƙur'ani. Kawai Ƙur'ani ana so ya zama lebur.
Ko ina gangare ne.
Lebur, yawwa, lebur. Duk inda ka kama kawai ka ji daidai ne kawai, haka za ka tafi. To saboda haka gaskiya daga wannan karatun, bayan na ƙarawa yau ma nake ganin cewa duk wani guri da aka ce yana da wahala, To gaskiya ƙyale shi aka yi ya zamo mai wahala. Amma da an yi ƙoƙari an biya shi irin adadin biya wanda ya kamata a yi masa, to sai kaga Allah ya sauƙaƙa maka shi, sai kaga wannan wahalar da ake cewa ta zama ba mai wahala ba. Kuma sannan duk gwanin Qur'ani ma, ai gurin da ake cewa ya fi wahala, ko a masaffa shi ya fi son ya haɗu da nan.
La haula wala quwwata illa billah.
Ko a masaffa, duk ɗan masaffa an ka tambaye shi, to ya fi so a haɗu da gurin da ya fi wahala.
To menene dalili, gwani?
Dalili, bai masa biyawa wasa ba. Shi gurin da kuke cewa ya fi wahala, to shi kuma ya fi masa sauƙi saboda ya biya shi da yawa.
Dama kwanaki Ka ce sabka biyar a tsangaya, sabka ɗaya daidai take da sabka biyar a tsangaya.
Shine bambancin. Gaskiya ne.
To kenan in na fahimci gwani, wato in ya kama wuri mai wahala yana so ya turje shi gaban mutane ne, saboda in bai faɗi ba, ya san cewa lallai ilaihin wani abin da yau yayi laushi kenan.
Daman yayi shiri na musamman. Zaka ga galibi ta shugaba yana cewa akwai izuzzuka, ya faɗi abin da irin ƙauli irin na garaja, to irin na tsangaya, cewa akwai mugayen izu.
La haula
To to saboda haka ai babban gwani ya fi kamata ya haɗu da mugun izu. Ana cewa wannan izin duk wanda ya kama sai ya faɗi. To shi kuma sai ya haɗu da shi, sai ya wa izin buɗu buɗu. To zaka abin da aka sani kenan.
Gwaninta ta kai gwaninta.
Sannan kuma mafi girman gwaninta dai ya zamo ko ina ake karatun Alƙur'ani, kana zuwa kawai duk inda aka baka daidai ne. Saboda haka ba wasu daga cikin 'yan musaffan zamani ba a ce an baka karatun Alƙur'ani, da ka kamu ya kusa, kaga izin yana da wahala, ɗau buta baka ɗan kaɗan ka tafi kama ruwa, kamu ya wuce ka, sai ka ce kana dawowa ka ce ya kai ai kamu nan guri ya kamu, saboda ka dawo maka ita an zo wuri mai laushi.
Sai ka La haula wala quwwata illa billah.
Wannan ba
Kawai shi dan musaffa so ake ko ina ta faɗi shaki.
Ko ina kawai daga zuwansa duk inda aka bashi kawai ya kama. Ya kama karatun Alƙur'ani. Baka da gefe, baka da wani a'a wani kana zuwa ma yayi aya 5 ko 10 a cikin wani nisbin, yana zuwa kawai sai ya mika maka lasfika. Saboda kawai in dai ka aminta da kanka, kawai hau a ci gaba da yi kawai.
Wani kayi magana cewa lokacin da izib ɗin Arrahman ya so ya maka kwari, ka biya shi so 100. Wannan wani channel ne malamai suka baka, koko kana ganin lissafin ka ne kake kallon cewa in mutum zai ringa biya allon shi so 100, to komin wahala izihi zai iya zama ya zanna cikin kanshi?
Gaskiya a lokacin ni ban taɓa sanin ma wai ana wani ƙirga adadin abin da ake yi ba.
adadin Tilawar da ake yi.
Kamar yadda na faɗa, lallai zuwa na Maiduguri, shi galibi carbi ana ganin shi ne a wajen yawancin 'yan ɗariƙa, tsangaya ba a saba ganin carbi.
Ba a saba ganin Na'am.
So je Maiduguri sai naga kusan kowa da carbi. To sai ake gaya min ai adadin abin da mutum yake karantawa yake ƙirga.
Yake ƙirga. Yanzu gwani, duk mai karanta allo adadin so 100, a ganin ka rago ne, ya kamata a ce ya haka.
So A wannan Gaskiyar lamari, in dai so yake yi abu na nagarta, shi ba za ka ce mutum rago ba kai tsaye, saboda kuma basira wani da ta wani Ba ɗaya ba ce.
ba ɗaya bace.
Amma komai basira akwai abin da ake so ka yi shi mai inganci saboda rayuwa a gaba. So da dama mutane sun yi karatun Alƙur'ani, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin saboda annabi.
Shekaru sun cin musu, wannan karatun nasu duka ya biya lalace. To wannan wani sa'in rashin biyawa ne da yawa da kuma rashin muraja'a akai-akai. Amma a ƙa'ida duk mutumin da ya biya allo da yawa, duk lokacin kamar abu ne ka tara shi da yawa, lokacin da aka ce ɗauko, kawai ɗaukowa za ka yi.
Na'am, yana
To amma idan daman ɗan kaɗan ka tara, to baka sani ba ma ƙila masu share-share ko sun share shi.
La hawla wala
So ita rayuwa akwai share-share a cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da an haura shekara 40.
Iyali suna Iyali suna share-sharen su ma za su share maka wasu abubuwan na kwakwalwarka. Rigingimun 'ya'ya, rigingimun cewa, rigingimun matsalar rayuwa dai kawai, rigingimun harkokin nema. Kila baka san ina zaka tsinci kanka ba, zaka tsinci kanka malamin makaranta allo ko malamin makaranta ta boko ko malamin a islamiyya ko kuma a'a ka tsinci kanka ma ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ko a'a wani irin background kai wa Alƙur'ani. To gaskiyar lamari, in ka yi irin waccan biyawar da ake magana, to in Allah da ko ina ka tsinci kanka, to kana da garanti akan abin da kai da yarda Allah. Wani abun yasa nake ta duk da ita wannan baya cikin tambaya ko wani abu, amma dai akwai abubuwan da gaskiyar lamari ababen izina ne, ababen lura ne.
Kamar yadda na fahimci, akwai wasu abubuwa da suke yawan tasowa na matsaloli na yau da kullum na rayuwa, wanda na kalli mutanen wannan zamanin sun kasa yi wa tsangayu uzuri, sun kasa yi musu adalci. Shine karatun Alƙur'ani mun same shi ne kabirin an kabirin, kuma mun same shi ne daga tabi'i, tabi'ai, tabi'i tabi'ina da ya gangaro, suka gangaro zuwa nan da Alƙur'ani. Da yawa mai koyan Alƙur'ani a wancan lokacin, wani ma izifi 10 zai koya, amma ya je ya buɗe makaranta a garinsu ya ci gaba da koyar da wannan izifi 10n da ya iya. Idan aka wuce iyaka allansa, ya ce ma shi ɗalibin nasa ya je gaba wajen wani malamin, wani izifi 20 ya iya, wani. To wannan ijtihadin da suka yi, ya kamata mutanen wannan lokacin su kalli wannan ijtihadin da malamai na baya suka yi a matsayin ƙoƙari, ba wai mutanen yanzu su taso su riƙa cewa ai gaba ɗaya ba a iya ba, ɓanna ake yi, kaza da kaza da kaza da kaza.
Kamar suna challenging.
Suna challenging cewa abubuwan da ake yi ai ɓanna ce a bakunan 'yan tsangaya da yawa. Kar ka mance, kila wani a ƙauye yake, wancan malamin sama da shekara 200 ko 300 shine ya je ya koyar da malaman a wancan shekara 300, su ma suka koyar da wasu, suka koyar da wasu, har aka samu kila wani ya ɗan ƙara gaba ya je wajen wani. Yanzu wala Allah shi ya haddace Alƙur'ani, amma bai sami manyan gwanaye na Alƙur'ani ya yi mumarasa da su wadda har zai iya goge karatunsa a bakinsa ba. To wannan mutumin ya kamata mutane su kalla wannan jihadin da ya yi ba ɗan ƙanƙani ba ne. Sannan kuma su gode wa Allah, domin ta dalilin wa'ancan bayan Allah Alƙur'anin ya zo gare su, har su suka san ya kamata su samu su fita su je wata ƙasa ko wasu gurare a koya musu karatu, har su koyo tajawidi ko wani abin da ya kama da haka. Amma akwai baƙin ciki da damuwa da kuma ƙarshe, kun san walillahi aqibatul umur, komai aƙibarsa ake tunawa. To saboda haka duk mutanen da suke ganin sun je wata ƙasa ko sun je wani guri sun koyo karatun Alƙur'ani a bakunansu, ko kuma sun je wasu irin jami'o'i da sauransu sun koyo wasu irin karatuttuka a bakunansu, har suke tunanin wa'annan 'yan tsangayar abin da suka koya ko suke koyarwa ɓanna ne. To gaskiyar lamari gaba ɗaya in wa'annan in aka kalle su za su iya wa kowa rashin adalci. Saboda me? Da a ce a lokacin da aka yi jihadi can, a ce lokacin da ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya tabbatar da saƙon Allah da aka aiko da shi, da za a ba irin wa'annan dama a ce su yi bayani cewa a wancan lokacin ana saran mutane ne da takobi da adduna in an je yaƙi da kaza da kaza, zai ce a aiko da an sani da bindiga a dinga harbe su ya fi sauƙi. Saboda ai shine na zamani, a sa bindiga a harbe mutum ai zai fi sauƙi ai. Saboda me? Ba inda wa'annan mutanen ba za su shigar da su abin da suke gani tunaninsu ba, kuma su a koda wani lokaci tunaninsu ya fi na kowa kyau, fahimtar su ta fi ta kowa kyau. Abin da suka gane shi kaɗai ne daidai, abin da kuma ba su gane ba, ko a wani ɓangare, a karatun Alkur'ani ne ko a hadisi, a fiƙihu ne ko a sauran al'amura na addini ko menene, In dai baka yi irin nasu ba, To kawai kai ba daidai kake yi ba, kai kuma mutumin banza ne, kuma ba za su yi maka adalci akan komai ba.
In dai ba su fahimci abin ba. Shikenan. La hawla wala quwwata.
To saboda haka ni dai ina buƙatar irin wa'annan da yawan su muna da su a cikin su mahaddata Alƙur'ani. Su mahaddatan Alƙur'anin su yi tunanin yadda aka yi aka samar da Alƙur'ani a tsangaya, ba ƙaramar wahala aka sha ba, ba ƙaramar hanya aka sassabe, aka yi shara akan hanyar, aka zuba kwalta, suka zo kawai suka bi kan kwaltar ɗoɗar, suke ganin cewa ai su a yanzu a lallai wannan hanyar duk wanda bai biyo irin tasu ba, to gaskiyar lamari ba daidai yake ba, kuma su a wajensu ma kai Allah ma ba zai karɓa abin da yake yi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
To saboda haka wannan shine saƙonni da nake so in isa a cikin wannan tattaunawa.
Wani saboda lokaci, akwai aminin ka Gwani Alin Dawanau.
Gaskiya ne.
Akwai wata fitacciyar hira da aka yi da shi kwanan nan. Ya yi magana mai irin wannan, ya ce shi Ba ya ce ya san komai ba a Qur'ani, amma yana kallon in har a ce dan shi je ya harda ta musafi, bai ce harda ta musafi ba ta yi ba, amma shi kamar dan shi bai mashi adalci ba.
A ƙwarai kuwa.
Dan jarida da ya tambaye shi dalili, sai ya ce to ai in aka ci gaba da yin harda da musafi, Qur'ani zai ƙare, amma mutane ba su ankara ba. Yan tsangayar su kaɗai ne suka gano cewa in aka ci gaba da wani in ɓangaren aka ci gaba da harda da musafi, to Qur'ani zai ɓace. Dalili, saboda ai shi musafi ba za ka zo in kai batan wasali a gyara maka ba, batan rufa a gyara maka ba, da sauran irin wa'annan abubuwan. To gwani, menene kiran ka ga sauran mutane waɗanda suke ganin cewa a'a, kawai a aji alluna, a ɗauki harda ta musafi kaɗai a ci gaba da yi, a ƙyale wannan abubuwan da aka
Wannan tunaninsu ne dama ai. Tunaninsu ne, kuma su kullum abin da suka gano a ƙasar waje shi suke tunani, kuma sun manta sun bibi tarihin da ƙasashen duniya, za su ga cewa ba da wannan mushafin da ake magana aka yi karatu ba. Mutane ne suka rubuta, ka tuna tarihin ma zuwan Alƙur'anin, cewa a rubuta a ganye, a rubuta a jikin ice, a rubuta.
wasu ga ganyaye,
To saboda haka har aka samar da alluna ake rubuta Alƙur'ani. Sannan kuma zaka ga cewa da yawa, in dai ba inda musulunci ya samu kafuwa da yawa ba, duk inda suka zama suna karatu sun bar wannan haddar da ake yi ta allo ta asali, to za a wayi gari mahaddata Alƙur'ani su yi karanci a gurin. Sannan kuma ya ishe ku abin mamaki, mu nan fa bai baye ne, ajami in ji Larabawa ko? To mu fa ajami ne. Me yasa Najeriya ta fi ko ina yawan mahaddata Alƙur'ani?
La hawla wala
Yan islamiyya ne suka samar da su? Ba haka ba ne. Yan tsangaya ne suka samar da wannan masu yi da karatun allo. To saboda haka kenan shi ko da wani lokaci, kamar yadda Gwani Ali ya faɗa, wata rana ya je Bahrain, sai ya ga hoton wani irin kamar butun butumi ɗin nan da ake yi. An yi hoton malami a zaune da rigarsa kamar haka jabba da hula a kansa, ga kuma ɗalibai sun kewaye shi da allo.
Da Alluna an tara mai sai da
Saboda ka lokacin da je Bahrain sai ke tambayar tarihin wa'annan mutanen, yaya tarihin su yake? Sai ake gaya masa da can kadim, lokaci can da ya gabata, Da daɗaɗɗen lokaci, ce ai a haka ake koyan Alƙur'ani a ƙasa a nan Bahrain.
Daɗaɗɗen lokaci. Hawla wala
Gari wa Bahrain. To a haka ake koyan karatun Alƙur'ani kenan. Asali a tsangaya ake zama a yi karatun Alƙur'ani. Asali da shine can, shine asali. To saboda haka zamani da ya cin musu, ya cin musu, sai aka ce a daina yin wancan karatun, an samu wayewa, a riƙa yin sa a mushafi. Sai da aka waye gari Bahrain kamar Bahrain wani sa'in, ni kai da na san wani abokinmu da yake tashi duk azumi zai je ya musu sallah a can ya dawo.
La haula, duk azumi?
Duk azumi.
La haula wala quwwata illa billah.
Duk azumi sai ya je ya musu sallah a can saboda ƙarancin ma da ta Alƙur'ani.
La haula wala quwwata illa
Daga nan ake iba 'yan Najeriya da yawa su je su ba da sallar tahajjud su dawo.
Sai su wani aikin su dawo. La Gaskiya.
To banda lalacewa, ƙasa kamar Bahrain suke da tarihin musulunci da addini sosai, a wayi gari cewa wannan al'amarin, to batar da irin waɗannan tsare-tsaren da aka yi shine ya jawo dukkan matsalolin da ake samu. Sannan kuma ba wani irin ilimi da idan aka tsaya aka kalli tsarin da tsangaya take da shi, za a ce a wannan tsarin mummunan tsari ne. Sannan kuma ni kira na ga su 'yan tsangayar, duk abin da zai taimaka wajen ciyar da shi tsarin gaba, su yi tunani a kansa. Kullum duk wani abin da zai zamo ya ciyar da hanyar gaba, kullum ana cewa mu sa 'ya'yanmu a makarantu irin na nizamiya da ake yi. Gashi nan in yaro ya haddace Alƙur'ani, a tura shi Sudan, a tura shi ko nan jami'ar Nijar, a tura shi ko can Ummul Qura ta Makka, ko a tura mutum Malaysia ko Morocco da sauran duk inda ake tutura mutane. Ai abin da yasa har yanzu muka kasa yin accepting din abin, duk wanda aka tura idan ya je, in ya dawo baya zama wakilin tsangaya.
La haula wala quwwata.
Duk wanda ya tafi can, Ba zai zama wakilin tsangaya ba, saboda ya je ya koyo karatu shi a ganinsa mai tsada, kuma karatu mai tsada ya fi ƙarfin a koyar da shi ba tare da biya ba.
In ya dawo ya zama wani abu. Kyauta. An samu wani abu ba.
Saboda haka ba zai iya zuwa wai ya share buzun ubansa Kawai ya zauna ya ce wai zai riƙa koyar da wannan karatun Alƙur'ani da ya iya kyauta.
ya zanna.
Ka je jami'o'i, ka je waye, kai karatun qira'at, kai karatun tajawidi, ka haddace Alƙur'ani a musafi, kuma ka dawo ka ce zaka zo ka share buzu ka zauna Kana jiran wai Allah ya kawo.
Yana ganin kamar ba update ba kenan.
Wannan shi an riga an tsara masa haka a karatuttukansa, in an yaka ba a yin nasara a rayuwa. To saboda haka yaya za a yi kawai ya zo ya ce zai koyar da wannan? Naka gaskiyar lamari, ni da yawa ina kira da jan hankalin su 'yan uwa, musamman ahalin tsangaya, su riƙa kallon cewa duk abin da ya zo a zamanance, su kalle shi da idon basira, ba komai ba ne za su tafi kai tsaye a ce musu ai ga wani ci gaba a tsangaya aka kawo shi, kawai su amince kai tsaye su tafi. Wannan ganganci ne. Wannan ganganci ne. Samun nasarar mu da yawa da ya zamo Allah ne yake taimakon mu, ba wasu mutane ba ne a ce gwamnati ce ko kuma wasu mutane ne na ƙungiyoyi suka ware su ne za su riƙa taimakon mu. Duk wannan wahalar da muke sha kuma Allah subhanahu ta'ala ya dakar da zuciyarmu, muka yadda za mu yi dan shi. To saboda shi kuma Allah sai ke ba mu mafita.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai
To wani abu na ƙarshe, ko in ce na biyun ƙarshe, akwai mutum biyu a Katsina. Da farko dai, tunda ga dama ta samu, me zaka ce Baba Gwani Malam Kalu?
Alhamdulillah, Baba Gwani Malam Kalu ai shi alkhairinsa umumi ne.
Na'am, ya gama ko ina kenan.
Alkhairinsa ya game ko ina.
Gaskiya ne, na'am.
Domin jiya jiyan nan ma, jiya wace rana? Jiya Juma'a ko?
Juma'a, na'am.
Jiya Juma'a. To a jiya Juma'an nan kansa sai da saƙonninsa na alkhairi suka kusan game dukkan yawancin gwanayen Alƙur'ani da suke a Kano. Ya tura da saƙonni, wani kaji an ce an bashi 100,000, wani 50,000, wani dubu Duka fa zaka ka ɗauka wai mutum 10 ne ko mutum 20 ko 30 ko 40 ko a mutane ne ɗaruruwa.
Magana.
Kawai duk zai a yi list, kawai sai a tura, wani a bashi 100,000, wani a bashi dubu, kawai daidai gwargwadon yadda alaƙa ka da kai take da Alƙur'ani da kuma yadda Allah ya tsara da rabanka. Wannan shine abin da ke faruwa.
A ƙarshe akwai Alhaji Abdulaziz Audun Malam, akwai kuma yaransa Anas Magina, Anas Muktar Magina, wanda yake gudanar da Yawwa, to shi ne zan ce ka yi ta ka miƙa ta'aziyya gare su tun daga dama ta samu.
Mahaifinsa ya rasu. Lallai, alhamdulillah.
Abdulaziz wannan da kuma shi ainihin
Alhamdulillah, lallai babu shakka tun lokacin da na ji rasuwar, na ji rasuwar ne lokacin da muka yi wata tafiya karatun Ningi da su wani Alin da Wanau. To muna can mun shirya tafiyar da wani mai ɗahara. To sai yake gaya mana ai abin da ya sa tafiya a lokacin bata yi da shi ba, akwai Malam Anas na shi Alhaji Audu Malam. To shine mahaifinsa ya rasu. To saboda haka sun tafi can wajen ta'aziyyar ne. Sun ce to gaskiya ba ni da labari. To mun dawo washe gari kuma ya zamo su gwamna su ma suka tafi, suka je suka yi ta'aziyyar a ranar karatun gidan Gwani Ibrahim Mai Ɗahara kenan, wanda aka yi karatun suna a wajensa da kuma auren ƙaninsa Gali. To lallai wannan shine abin da ke faruwa. To a ranar sai na kirawo shi Anas, sai nake mishi ta'aziyya ta rasuwar shi mahaifin nasa, kuma nake ce masa za mu zo. To wallahi cikin karamci irin nasa suke ce a dan Allah ya yafe, ya yafe, daman dai abin da suke buƙata addu'a. Sai nake kuma tabbatar masa wannan Allah yadda za a yi addu'a a makarantu, kuma sannan a lokacin ma tunda na ji labarin gaskiya an yi addu'a a makaranta. Wannan shine abin da ke faruwa.
Muna godiya, Allah ya saka da
Saboda haka da shi Alhaji Malam Audu Malam, muna musu fatan alkhairi, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sannan Alhaji Audu Malam, kamar da na faɗa, shi mutum ne ba ɗabi'arsa ba ne yayi wani abu a riƙa ba da labarin an yi, amma dai yanzu haka akwai alkhairan da suke a ƙasa wanda kila sai nan gaba in sun tabbata sannan sai mutane su ji a irin wa'annan alkhairan da suka samu. Kuma alhamdulillah ni ma ina ɗaya daga cikin wa'anda shi wannan alkhairi in Allah ya yarda zai riske ni, kowa ya riske ni insha Allah.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. Abu na ƙarshe gwani, kamar yadda muka alƙawaranta cewa za mu kawo wannan yaro, to gwanaye gashi dai Allah ya sa an kawo. Dan haka gashi dai ya zama naku yanzu, mu ya rabu da Katsina ya zama ɗan Kano. Dan haka gwani sai a yi mamu addu'a, a yi fatan alkhairi, in kuma akwai nasiha da ya kamata a yi mashi, to tunda dai ga mu gashi ga ku, sai a
Alhamdulillah, gwani wannan nasiha ai ita daman gidan ilimi ya taso.
Allah ya taimaki gwani.
A shi wannan yaron jika ne fa a wajen liman.
Allah ya taimaki gwani. Gaskiya ne.
Liman Labaran.
Allah ya taimaki gwani.
Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da annabi.
Saboda annabi.
To saboda haka kenan Ya tashi a gidan karatu dama, gidan ilimi, kuma Malam Jamilu yana cewa autan maharba.
Allah ya taimake.
Amma a kullum in ka je zaka same shi a makaranta yake.
Allah ya taimake gwani.
Kullum in dai ka je Katsina zaka samu yana zama ne majalisin da ake karatu.
Allah ya taimake.
To saboda haka kuma su ma yaran sun taso ne da wannan tarbiyyar irin ta karatu. Saboda haka fatan da zamu yi dai kawai Allah Ubangiji ya bada nasara.
To, amin.
Allah ya sa an fito a sa'a.
Amin saboda
Dukan alkhairin da ake nema Allah Ubangiji ya bada shi.
Saboda
Dukan kuma abin da ake jin tsoro Allah Ubangiji ya ɗauke.
To, amin.
Shi ya yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ko ku ƙara yin haƙuri.
Gaskiya ne.
Su malaman nasa da za su koyar da shi su yi haƙuri.
Gaskiya ne.
To iya wannan nasiha zan yi.
To Allah
To in Allah ya yarda, in dai an riski wannan haƙurin, sai kuma Allah ya Ubangiji ya sa albarka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Saboda haka duk wanda ya yawaita haƙuri zai samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya yawaita haƙuri zai sami dukkan wani abun da ɗan adam yake samu. Karatu yake nema, ilimi ne ko aikin gwamnati ko ai kawai yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Saboda haka ta iya yiwuwa ma ta inda kake tsammanin kana ƙoƙarin ba nan dacewa ka take ba. To amma in dai kana ta yin haƙuri kuma dan Allah, to za ka ga abubuwa na ban mamaki a cikin al'amuranka.
Abin na wani wuri daban.
Allah zai ta cika maka burika daban-daban insha Allah.
Gaskiya ne. To muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
To muna godiya.